Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar da muka sani dai, karatun Alƙur'ani yana daga cikin karatun da ake tawassuli da shi a nemi biyan buƙata a wurin Allah. Ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da addu'o'inmu ga ƙasarmu da kuma yankinmu na arewa da kuma addininmu da al'ummarmu. Al'amari ya yi tsanani ƙwarai da gaske, musamman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi mai martaba Sarkin Gobir ta hannun ainihin 'yan bindiga, wanda wannan rasuwa ta girgiza kowa da kowa, amma dai al'umma gaba ɗaya, hatta 'ya'yansa, sun yi ittifaƙi da cewa shi ya samu nasarar rasuwa, ya samu nasarar rasuwa a matsayinsa na bawan Allah. Bawa ne daga cikin bayi na Allah, Allah yana sarrafa shi yadda ya ga dama, yadda ya halicce shi ba tare da ya san zai halicce shi ba, ya halitto shi a cikin cikin mahaifiyarsa, aka haiho shi, ya zo ya girma. To da ya zo karɓar rayuwarsa kuma sai ya girmama shi a wajen karɓar rayuwar. Karɓar rayuwar ta zo da wahala da kuma wani irin ɗaukaka da suna wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba. Daga cikin sarakunan Gobir waɗanda ba za a mance da su ba, akwai salihai guda biyu waɗanda muka san waɗanga salihai ne. Akwai Bawa Jan Gwarzo, akwai shi wanga Sarkin Gobir, me sunan shi? An taɓa da sunansa, amma sunan sai abin nan. Isa yake ko? Muhammad Isa Adamu ko Isa ko Adamu ko Muhammad Isa Adamu dai. Na mance sunan nashi, ban yawaita faɗin sunan shi ba lokacin ina jawabai kai ne. To wannan Sarkin Gobir da ya rasu su ne mafi ɗaukakar sarakunan Gobir da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka sunansu a duniya. Sunansu bai kai sunan Yunfa ba daga cikin sarakunan Gobir. Sunansu ya wuce na Yunfa nesa ba kusa ba. Ya wuce nesa ba kusa ba. Kuma ina ganin addu'ar da shi wannan Sarkin Gobir ya samu, ban yi tsammanin Bawa Jan Gwarzo ya same ta ba. Shi addu'ar da wannan ya samu, to shi wanga addu'ar da ya samu a yanzu duk duniya ce gaba ɗaya. Duk duniya ce. Duk duniya gaba ɗaya. Duk inda musulmin duniya yake wanda ake ji, to sun mashi addu'a, sun ce Allah ya gafarta mashi. Duk duniya. Alhali Bawa Jan Gwarzo bai samu wannan addu'a ba ta duk duniya. Iyakar ɗan gurbin da ya samu na nan, mu ma sai da muka yi mai sallar ga'ib a nan Markas. Waɗanda suka yi masa masallatan Juma'a da aka yi mai salatul ga'ib, Allah kaɗai ya san iyakarsu a ƙasar nan da kuma abin nan da kuma wajen Najeriya. Sannan masu cewa Allah ya gafarta mashi, to Allah dai kaɗai ya san adadin su a duniya. To kaga Bawa Jan Gwarzo bai samu haka ba ta Yunfa, saboda haka ɗaukaka ce kawai ta zo mashi. Shi yasa ‘ya'yansa masu hankali sun fahimci cewa Allah ne ya kawo shi ɗaukaka, amma ta hanyar wani abu da aka samu na baƙin ciki da kuma tausaya mashi. Kuma mu sani cewa inda lokacinsa bai yi ba, yadda za a yi ya mutu, ba yadda za a yi. Inda dai lokacin shi bai yi ba, to ba yadda za a yi ya mutu. Shine aka ce Allah yake cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muwajjala. Kitaban muwajjala ko kitaban muajjala. Qira'a biyu ce ko? Tayyib. To saboda haka Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ka ko yanzu mun kare mashi addu'a ko? To haka dai za a yi ta mashi addu'a tsawon zamani wannan bawan Allah. Duk lokacin da aka tuna da shi sai a mai addu'a. Allah ɗaya san ƙarnunnuka waɗanda za a abin nan, wanda za a yi ta mishi addu'a. Kuma a yanzu ƙabarinsa ba a san inda ƙabarinsa yake ba. Hali yanzu ba a san ƙabarinsa inda yake ba. Ina akwai fargaba na a ga inda kabarinsa yake ko a samu a karɓo gawarsa a zo a binne shi. Muna tsoron ya zama abin bauta. Dan ko ni aka ce ga inda kabarin Mai Martaba Sarkin Gobir yake a cikin daji, in akwai hali sai na je don in yi ziyarar shi. Kun fahimci maganar nan? In dai na biyo wajen aka ce muna kan tahiya, muna kan karkara, aka ce kaga wurin can kabarin Martaba Sarkin Gobir da yan bindiga sun, wallahi sai na je. To in dai ni karan kaina akwai jazaba sai na je wajen. To kaga wanda ba ni ba, ba magana shi bauta mai zai yi. So saboda haka Allah ya bashi ɗaukaka, Ubangiji Allah ya gafarta mashi. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala kada ya jarabe mu da fitinar da muke tsoron ta biyo bayan rasuwarsa. Don haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'ar janaza da yake yi, Allahumma la tafatinna ba'dahu wa la tahrimna ajrahu. Allah, kada ka fitine mu bayansa kuma kada ka hana muna ladashi. Wannan sharhi ne mai yawa idan aka zo akan wannan gaba. Ta wace hanya mutum zai iya samun fitina bayan rasuwar mamaci? Ta wace hanya mutum zai iya rasa samun ladar rasuwar mamaci? Akwai hanyoyi da yawa suna nan. Shi fitinar da muke tsorata shine fitinar ƙabilanci. Dama akwai wasu kafirai wadda wata mace da ake kira Jaruma Hausa take jagorantaka. Kafirai ne tsantsan arna maguzawa tare da Kiristoci masu baƙar manufa. Jaruma Hausa babbar kafira ce kuma maƙetacciya wadda aka ba kwangilar da'awar ruguzar da addinin Musulunci a arewacin Najeriya. To tana nan tana bubuta ainihin tana fesa guba a cikin social media. Ta yi sa'a lokacin social media, ba a san inda take ba. Yawwa, duk da dai wasu sun san inda take don akwai abokanta waɗanda sun ba mu labarin ta kuma sun gaya mana inda take. Arniya ce, arniya ce cikakka, an tabbatar da arniya ce. To tana fesa guba cewa taken shine akwai wata katanga da ke tsakanin Hausawa, tsakanin musulman Hausawa da Kiristocin Hausawa da maguzawan Hausawa. To ita wannan katangar ta zama masu alaƙaƙai, saboda haka za su zo lokacin ruguza wannan katangar ta yi. Ita ko wannan katanga idan an ruguje ta, to da ainihin kahiri Bamaguje na Bahaushe da Kiristan Bahaushe da Musulmin Bahaushe za su haɗa kai gaba ɗaya su yaƙi Hillani. Sai ya zama ba bambanci tsakanin musulmin Bahaushe da Bamagujen Bahaushe da Kiristan Bahaushe. Za a zo a yaƙi Fulani. Fulani su ne abokan gabansu. Fulani su ne abokan gabansu. Shi yasa ta ci gaba da zagin Usman ɗan Fodiyo da sauransu. To wannan mummunan da'awa tana nan, kuma insha Allahu ta'ala mun san ba za ta yi tasiri ba dai ga yanzu ana raye ba za ta tasiri ba, amma abin da ake tsoro shine nan gaba 'ya'ya da jikoki. To muna roƙon Allah ya kare mu. In Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah da wannan bayani na hatsarin wannan mata da kuma hatsarin ƙabilanci da muke tsoron ya tashi, domin hatta a cikin wasu malamai sun fara wannan da'awar ƙabilancin saboda zahin rasuwar shi wannan bawan Allah. To Allah dai ya kare mu daga wannan. Kuma muna sanar da duk wani musulmi, Bahaushe ko Bafulatani ko wani irin yare ne, ƙabilanci haramun ne, ƙabilanci jahiliya ce. Mutum ya zo ya ce an kashe muna mutanen mu sai mun rama, mu Hausawa ne muna yaƙin su kaza, ko mu Fulani ne muna yaƙin su kaza, ko mu Bare-bari ne muna yaƙin su kaza, an taɓa Bare-bari sai mun taɓa wanda ya taɓa Bare-bari. Wannan da'awar da'awa ce, in ji Manzon Allah, mai ɗoyi, ba ta hitowa sai ga bakin wanda bai da addini. Annabi ya hana. To Ubangiji Allah ba mu ikon hannuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.